Ya tasirin talauci da karamci abin rayuwa yake ga wannan gefe, me ka hango masu?
Shi ma talauci gaskiya yana ba da gudunmuwa. Talauci yana ba da gudunmuwa. Amma abin da ya fi talauci ba da gudunmuwa shine rashin lafiyar miji. Dan mace za ta iya haƙura da talauci in namiji yana gamsar da ita.
Na'am.
Amma in ya zama cewa ga talaucin kuma gashi ba labari a wurin ɓangaren miji, to dole dole za ta fita.
Mala, a talaucin nan abin da ya sa kaga yanzu dole mu yi magana akan talaucin nan, abin da ke faruwa malam, zaka tarar da ku yanzu maza a yanzu, wallahi malam, majority da kuma cikin mazaje suna da ƙarancin baiwa iyali haƙƙin su na ci da sha da wurin zama da abin da yayi kama da haka.
No. No.
Kuma inda wannan musiba take ƙara kamari, gabar da an riga an haifi yara huɗu, biyar, shida, ga su a ƙasar, magidanci ya fita ba li ba la, ba zai dawo babu.
No.
Mace nan ta zauna ba abin da za ta ci, yaran ba abin da za su ci, su tayar mata da hankali. To in tana da sauran ƙurciya, wani ce zai bata 2,000 ko 2,000 ko 3,000, sai ta karɓa ta zo ta ciyar da iyalinta.
Za ta ansa.
Mal, wallahi mata suna cikin wannan musiba malam.
Akwai matsala, akwai matsala na talauci.
To amma kuma ya kamata misali ai mazaje din su ƙara ƙwazo. Kaga mu yanzu iyayen mu a baya malam, ba za ka taɓa ganin wani sakaran namiji ba malam, sakaran uba malam, a ce wai namiji wai ya raddat wai haka kawai, a ce wai ka ban mata kaza sai ta yi wanke wanke ko sai ta yi wani kaza kaza, kawai ka yi zaune baka aikin kaza, baka tashi ƙara wani ƙwazo da sauransu.
Ah, na ina ina na na ina
To wallahi malam, mazaje da dama tsakani da Allah su suke jefa mata su yi zina malam.
gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi malam, muna da hannu ba ɗan ƙanƙane wurin zinan matan malam.
A gaskiya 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 akwai wannan, akwai kuskure sosai da gudunmuwa da mazajen suke bayarwa, kusan a ce kashi 80% na zinan matansu, musamman matan aure.
Haka ne? Eh wallahi shi ne ai akan mata aure da take mata ci.
Kuma
To me ko kun san cewa mata aure na zina? Ko kuma kun san me yasa suke yin zina? Sannan kuna da masaniyar gudunmuwar da mazajen su suke ba da gudunmawa na kaza kaza. To malam, me tasirin yadda mace suke sakaci su kuma suna baiwa kawaye kafa su zo musu har su zo ce kaza kaza, zauna nan kaza, waye muke kaza, kina nan kaza kaza, mu da muke miki kafi mu wane ne kaza, da ni yanzu ina yi kaza, saurayi mazaje na kaza, samari na kaza, bayan miji na ke da kika zauna miki kafi ni, har a yaudare ta cewa ga tana making, tana making, tana making, tana mana tana samu. To
Lalle akwai wannan matsalar.
ba san ya kake ganin tasirin kawaye wurin jefa matan aure ga yin zina ba su kuma.
Lalle akwai, lalle akwai. Dan nima ina da labari guda ɗaya akan haka.
To.
Akwai baiwar Allah da tana da mijinta, amma sai ya zama akwai mazaje a waje wanda suke alaƙa kuma masu kuɗi ne sosai. Da haka duk an ɗaga gida kawai sai ta siye.
Ita wannan matar.
Ita mata kuma tana da miji, da an ɗaga fili sai ta siye, da an ɗaga can gidan sai ta siye. Nan da nan tana da mashina, tana da kaza, ta samu kuɗi kuma ta hanyar bin mazan nan da take yi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un. To irin wa'innan matan me kake tunanin suka zo wurin matarka suka gabata da komai? Dole za su zuga ta su nuna mata ga hanyar da suka bi suka samu. Ita ma ta tashi.
Eh, musamman su ganta da siffa ce kina da kyan diri irin kine kaza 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 da sauransu.
Kina da kaza yawwa irin wannan. Matan nan ta kasance har magunguna suke zuwa tana sha. Tana da 'ya'ya da mijin nan sun kai kusan guda bakwai. Amma da yake Allah ya mata kyan halitta mai kyau da kyan sura, ta sha magunguna jikinta ya biya kakkame irin na budurwa, ya tsatsaya irin na budurwa.
La hawla wala quwwata.
Dan dai maza wanda suke neman ta su samu gamsuwa. Ƙarshe abin da ya faru, da ta samu wani, wallahi komawa ta yi ta shaƙe wuyan mijinta, ce dole sai ya rabu da ita, sai ya sake ta.
Da ta samu wani wanda take ganin
Wanda ta ga kawai wannan ba za ta iya rabuwa da shi ba, ya mata ta mai ta abin nan, ta ji daɗin mu'amala da shi na samun Allah.
Inna lillahi.
Wallahi nan da nan ba yadda zai iya, ga yara sun haifa da yawa, amma ya sake ta kawai suka rabu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Lallai ƙawaye suna taimakawa gudunmuwa sosai wajen jefa matan aure cikin zina ta hanyar nuna musu kayayyakin duniya.
Malam, da yake lokaci ya ƙure mana, ba mu san ya Allah zai ba, wataƙila na san kafar DITV Alheri ta ce dole sai ka dawo, amma ko kafin dai mu dawo a cikin minti ɗaya, wani kira za ka yi ga su kuma wa'ina duk matan duniya su rasa wani za su nema sai matan aure?
Na'am.
Ga dai ma in dai sai ma ka saba ma Allah ga matan na, amma me yasa sai menene zunubin mutum yayi zina da mata aure ko mata aure ta yi zina da aurenta?
Na'am.
Shi ne abin da za mu rufe wannan shiri da shi a cikin minti ɗaya.
Watan kamar yadda musulunci ya karantar da ayoyin, yadda ayoyin alkur'ani suka zo kuma hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam suka karantar, duk matar auren da ta yi zina to hukuncinta shine kisa. Amma ba ni ko ku ko su, a hukuma ne, alkali ne zai yanke mata wannan hukuncin, sai a je sai a jefe ta.
To ko duk abin da ko ya kai a ce a kashe mutum, ai ba ƙaramin abu ba.
Ba ƙaramin abu ba ne.
Duk mijin da ya je ya yi zina da mata aure, shi yana da aure, to hukuncin shi shine a jefe shi. Haka hadisai suka zo a cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma mara aure ne ya je ya zina da mata aure, to ya jefa kanshi cikin musiba da bala'in da ba zai iya fita ba.
Inna lillahi.
Za a mai bulala 100, shine hukuncin shi. Sannan kuma za a ɗaure shi ainihin shekara 1. Akwai tagribu am. In aka mai bulala 100, kamar yadda Qur'ani ya ce a suratul Nuri, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Ko kowanne ɗaya daga cikin mai bulala 100. In ita tana da aure jefe ta za a yi, shi kuma mai bulala 100 mara aure. Sannan za a ɗaure shi shekara 1 a gidan kaso, gidan kurkuku, gidan maza. Sannan abu na gaba na ƙarshe shine duk wanda yake bin matan mutane yana zina da su, to wannan ya riga ya sa kanshi cikin bala'in da ba ranar da zai iya fitar da kanshi a ciki.
Inna lillahi.
Domin ko ya tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, ya tuba, Allah ya karɓi tuban shi, wannan to tsakanin shi da Allah kenan. To amma haƙƙin nan yana nan yana bin shi, shi ma zai auri mata kuma bai da amincin shi ma ba za a bi ta ba. Akwai wani babban mutum da ya zo ya same ni a ƙarshe yanayin lokaci, ya ce min wallahi abokin shi ne yana zaune kuma yana neman matan mutane, kuma gashi ya haifi yara, yaran ba a neman su. Sai na ce mai yadda yake neman matan mutane su masu matan ba su sani ba, to shi ma haka ake neman matan shi da 'ya'yan shi bai sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.